Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da yau. A wuni lahiya? Ya yau kuma ya fama da jama'a? Lalle yau na ji an ce ƙungiya ta ECOWAS ta yi zama a nan Abuja bisa ga matsalolin da suke faruwa, abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu. Na ji sun ce ko sun ba sojoji namu sun kai juyin mulki dama ta cewar kamar wata sati 2 ko sati 1 idan ba su mai da tsohon shugaban ƙasa saman mulki ba, to tana iya yiwuwa su iya kawo hari nan ga. So na ce in dai ba da harkar dai akwai ƙin Allah cikin wanga zama ba, akwai kuma da neman yabo. Yanzu shi shugaban ƙasar ku kamar shi Tinubu ke, inda a ce mutum na mai tunani mai sanin ya kamata, kuma da ana yi dan Allah na, ai sojojin da suke tashi haɗo su rundunar su ta zo nan ta yaƙi sojojinmu. Ai ya kamata shi gayyato su a je can a shiga irin su Maiduguri, irin su Zamfara, irin su yankin na Katsina, irin su Sokoton nan, inda dai ake hana ma al'umma shakki, an hana su noma, har ya kai a wasu yankuna fa mutum zai ɗauki ɗiyar shi ta cikin shi ba da ga ɗan bindiga shi lalata da ita a maido ta, ko dai labarin shi bai zo musu na ko a ƙana, ko kuma mutum a yi zina da iyalin shi gaban shi babu yanda zai iya. Amma dan rashin jin tsoron Allah, wai har da a ce ga wata ƙasar da shike mai kauciya, wai har da a ce wa a haɗa runduna a zo a yaƙe ta. Wallahi malam, ni dai dan dai ban yi bokon gana na zamani ba, da na yi rubutu na yaɗa shi yayin da sako shi kai musu. Ya kamata kenan wannan sojoji a can wasu wannan yankuka, ai an ka ce an tsabtace, kowa talaka, kowa ya samu ya zamana lahiya, babu wani tashin hankali, babu wani fargaba. Halar shi kenan sai a dawo na a ce to bari a to a tallaba mu wata ƙasa. Amma kai da gidanka ya kama da hota fiye da makwabcinka, ka ce kuma a'a, gidan makwabcinka ya kama da hota. Saboda fa Allah fa. Gaskiya harka ga babu Allah cikin ga harka, tsakanin Allah babu Allah. Fatan mu dai Ubangiji Allah dai kawai dai shiga mana sauƙi al'amura kawai. Amma gaskiya saboda Allah, cikin matsalolin da ke gare ku malam, da yankunan na arewa inda 'yan bindiga suka ta'addancin kin nan, didi na sani na a kasa su 10, in mu samu ƙwara ɗaya. In dai an kasa su 10 mu samu ƙwara ɗaya. Har yanzu kamar yadda na faɗa muku malam, cikin yankunan mu ban ji wani gari wanda za a ce gashi dai babban gari gashi a ce 'yan bindiga na ka iko da shi komi da komi, suke yin doka, suke kaza kaza, ban taɓa ji ba. Ko kuma a ce irin gashi a ce mutum ya zo shi ɗauki ƴar shi shi ba da ai lalata da ita, ban taɓa ji. Amma wai a ce wai hadda wai a ce wai shi Tinubu sha shugaban ECOWAS, wai shi zai jagoranta ga zama, in ba dai a ba akwai rashin adalci da rashin tsoron Allah. Amma dai ko da shike ba da masu al'umma arewa ba. Na sani na wannan abin da ake arewacin Najeriya, inda kudancin Najeriya na aka yin nan, da duk yadda an kai an ɗauki mataki. Amma da shike arewa na kuma musulmi ne, amma ni na gaskata maganar taku da kun ka ce tana iya yiwuwa in haka ta faru ko Abu Aisha na ko kuma kuna kun kai maganar nan, kun ka ce idan haka ta faru an ka yaki sojojin Nijar, to ya tabbatar ce dodo ana aiki da nan aka yi da ƙasar musulmi ce, shi na sa za a haka nan. Amma in ba haka ba, Mali me yasa ba su kai sun ka zo sun kai zama a ce a zo a yaƙe ta ba? Ko nan Burkina me yasa ba su ce a zo a yaƙe ta ba? Me yasa ba su yi haka nan ba? Ko dan shiya ana haɗin gambiza a ce kusan rabi arna rabi musulmi. In ba haka ba, me yasa su ba a ce a zo a kai musu wannan farmaki? Me yasa? Kuma mu yanzu magana da aka yi ta a ce Amiru da shugaban ƙasar mu yanzu, gaskiya yanzu ba mu fata a zawar shi. Me yasa ka ba mu fata a zawar shi? Da abinda a cikin zuciyar shi ya za shi shi kama ƙasa ci gaba, ya za shi shi abin da ya dace. Amma yanzu koma wane ne yanzu Allah kaɗai a san yanzu wani tunani zai zo mashi wanda shi saɓanin nashi na da. Yanzu shi a iya zuwa da wani abu wanda shike zai iya ƙarya 'yan ƙasa, 'yan kasuwa, ko kuma su jami'an tsaro, zai iya dai kawo wani cikas ga ƙasa nan gaba in har Allah ya sa ya dawo. Tunda sanin kuna duk inda an ce maka ƙasashe da dama irin a ce suna Najeriya su duk da wata ƙasa da ka sani dai ta duniya dai. To a ko waɗansu abubuwa sun ka faru, sai ga wata ƙabila ana danne ta ko ana yi mata cin zali, ya an ka samu iko akan wannan ƙabila. To mun muna Muna tunanin ya Allah ya sa dawo a zo kuma abin zame kabilanci. Muna tunanin haka da an ce ya dawo. Don haka mu yanzu kawai Allah galib. Abin da ya yi Allah ya saka mishi da alheri, kuma har gobe muna bayan shi. Can lokacin da Allah ya sa samu inci, sojoji sun ka ba da dama a hito ai siyasa, ai zaɓe. Wannan alhamdulillah, walillahi alhamdu. Wannan muna diba mu gani, mu tuna da halayen da muna na kirki, mu fito mu zaɓe shi. Idan har su an su abin da ya dace ba. Me ake so daga shugaba? Ya zanto mai alƙawari, riƙo amana, kuma mai yin abin da ya dace. Idan har sojojin sun mana abin da ya dace fiye da nashi, su za mu ji. Idan kuma sun ka kasa bisa ga abubuwan da yake, kun ga kuma ai shi za mu fatan ya dawo.
Suna khalifofi na musulunci, ma'ana shugabannin musulmai. Lokacin da ya zo rasuwa, yana akan gadon mutuwa, yana akan gadon mutuwa kuma akan gadon sarautarsa, sai ya ce, "Ku ɗauke ni daga bisa wannan gadon na sarauta, ku kai ni a waje a cikin hili." Aka kai shi aka aje, sai ya ce, "Ku hita ku bani wuri." Duka suka jaye. Lokacin da suka jaye, sai daga can nesa suna jin yana faɗin, "Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya." Ma'ana, dukiyata bata amfanar da ni komi ba, domin gata ta kasa tseratar da ni daga mutuwa. Mulki na ya halakar da ni, domin da yawa daga cikin haƙoƙi ban cika su ba. Sai ke cewa, "Ilahi wa sayyidi wa maliki wa maulaya, ya man la yazulu mulkahu, irham abdan da'ifan qad zala mulku." Yace, ya mai mulki na, ya ubangiji na, wanda mulkinsa baya kawwa, ma'ana wanda mulkinsa baya karewa, kai rahama ga bawanka wanda a yau mulkinsa ya zo ƙarshe. Na biyu kuma shine ɗaya daga cikin sarakan da suka mulki duniya da ake ce ma Kisra. Wanda ya san tarihin Kisra ya san su ne suna ɗaya daga cikin wanda suka mulki duniya kafin zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har kuma bayan ma zakkuwar manzon Allah zuwa wani lokaci. Lokacin da Allah ya ba musulmai, me yake da suna, nasara da cin galaba akan wannan garin ta hannun Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, da ya shiga a cikin fadar sarkin, ya hau akan karagar, sai ya hwaɗe ya yi sujada, ya hoshe da kuka, yana karanta wasu ayoyi da muka karanto a nan. Yana cikin kukan nan sai ɗaya daga cikin abokansa ya ce, "Ya Sa'ad, wannan ranar ai rana ce ta murna ba ta kuka ba, domin Allah ya ba mu nasara akan mafi girman maƙiyanmu." Sai ke cewa, "Qatalaka Allah, kai tahi can, amma tara mulkan yatahawwalu wa ummatan tazul, shin baka ga mulki ya ƙare ba? Haka kai ma lokacin da kake mallakar rayuwarka, akwai lokacin da zaka zo ka kasa mallakar wannan rayuwar taka." Abin da ya kamata na farko ya tuna maka kenan. Tabbas a cikin wannan akwai wa'azi mai girma, wanda idan muka kwararo labarai ne masu yawa. Za mu zo a abu na biyu daga cikin abubuwan da wannan juyin mulki yake nuna mana. Na farko, ko mu ce na biyu, shine za mu tattauna mas'alar menene hukuncin hito na hito da shugabanni. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Minhajus Sunna yake cewa abin da ya shahara a wajen malumai na Ahlus Sunna shine ba sa ganin halaccin hito na hito da shugabanni, ma'ana yi musu juyin mulki, matuƙar dai suna a matsayin musulmai, suna sallah a cikin musulmai. Yace kamar yanda hadisai suka nuna masu yawa, wanda da yawa daga cikin mu sun san su. Yake cewa, yace a hankalce ma idan ka lura, mafi yawancin inda ake yin juyin mulki, yace kaɗan ne zaka ga an ci nasara, ma'ana rayuwa ta samu fiye da yanda ta baya take. Mafi yawanci ce idan aka yi juyin mulkin zaka samu za a kwammace ma a da da yanayin da ake a ciki, ma'ana sai a fada a cikin wata fitina wadda a can da ba a ma san da ita ba. Sai dai 'yan uwa masu girma, yana da kyau mu faɗaka da cewa musulunci addini ne mai tsari. Yana daga cikin tsarin musulunci, idan ƙaddara ta kama shugaba aka samu wanda suka yi masa juyin mulki, to musulunci ya hukunta a wannan lokacin wanda suka yi galaban nan a bi su a matsayin mi, a matsayin su ne shugabanni na yanzu. Amma da a ce suna sama sama ba su kai ga juyin ba, to abin da yake haƙƙin al'umma ne su hito su kare shugabansu don kada a masa juyin mulki. Amma da an ce juyin mulkin ya tabbata, to shikenan sai ku yi saranda, ku miƙa kai, matuƙar waɗannan mutanen musulmai ne. Amma idan ba musulmai bane, to a wannan lokacin babu miƙa wuya, la sam'a wala ta'a. Wannan shine tsari na musulunci. Kuma wannan malamai sun hukunta sa ne dan mi? Dan saboda irtikabu akhaffu dararaini, ma'ana matsaloli da fitnoni guda biyu ne suka haɗu, to sai a kula A kauce ma ƙaramar babbar fitinar, sai a hau a bisa kan ƙaramar fitinar. Allah ya kare mu. Wannan kine yana nuna muna wannan shugabannin na yanzu, musulunci abin da ya umarce mu shine mi? Shine mu musu biyayya. Wannan shine hukunci na musulunci. Wani zai iya cewa to ai demokaradiyya muke. To mu muna magana da musulmai ne, in kai ba musulmi ba ne, in yaso sai ka liƙe kunnuwanka. Ko demokaradiyya muke, amma dai ai mu musulmai ne. Demokaradiyyar ma idan za mu je za mu cewa ana yin ta ne don saboda ta zamanto tilas, ba yanda aka iya. Da da mahuta, to baya halatta wannan. Abu na uku shine wannan juyin mulkin da ya faru yana nuna mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Me ma'anar wannan? Ma'anar wannan shine wata ɗaya ne daga cikin sunnonin Allah Maɗaukakin sarki da malamai suke ce ma at-tadawul, juyin juya hali. Ma'ana rayuwa ba za ta taɓa zamantowa a cikin hali guda ba, a cikin yanayi guda. Dole a wataran sai ka samu kanka a hali na jin daɗi, wataran a cikin hali na rashin jin daɗi. Wata rana kana a hali na shugabanci, wata ran ka samu kanka a matsayin wanda yake gadin ka shine shugabanka. Wata ran kana a cikin dariya, wata ran kai kuka, wata ran kana a duniya, wata ran sai ka samu kanka a lahira, wata ran kana a wuta in Allah ya so, wata ran kuma sai ya kai ka aljanna. To daga can kuma babu wani canji matuƙar kana raye, kamar yadda Hausa ke cewa matuƙar mutum yana raye to Allah bai ƙara halittarsa ba. Wannan yana daga cikin abin da wannan juyin mulki yake nuna muna. Ashe wa'azi ne a gare mu akan cewa kada mu ruɗu da duniya, kada dan Allah ya muna wata ni'ima, dalilin wannan ni'imar mu taushe wasu, mu ci haƙƙin wasu, mu zalunce su. Mu san da cewa wannan ni'imar tana iya ta kau. Allah ya muna rahama. Abu na huɗu, ƴan uwa masu girma, da wannan abun yake nuna muna, ko kuma in ce abu na huɗu da za mu tattauna a kansa, shine malhal. Menene mahuta a cikin wannan matsalar da muka samu kanmu a ciki? Tabbas a wannan lokacin da muke ciki muna a cikin jarabtawa mai girma, domin gaba ɗayanmu babu wanda yake da tabbacin wannan juyin mulkin alkhairi ne ko sharri, sharri ne ko kuma alkhairi. Tabbas babu wanda ya san da wannan. To menene mahuta a gare mu? Mahuta guda ita ce at-taghyir, canji. Idan muka ce canji, ba canza ƙasa daga Niger zuwa Nigeria ba, ko kuma canza yare daga Faransanci zuwa wani yare, ko kuma canza masu mulki daga wasu zuwa wasu. Muna nuhin mulki, muna nuhin canji na canza halaye da canza zuciya. Akwai ka'ida da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana, yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Maɗaukakin sarki ba zai taɓa canza wani abu na cutarwa ko na sharri da yake ga mutane ba sai in sun canza kawunansu da kansu. Ma'ana sai sun canza kawunansu, dalilin canzawar da suka yi ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza musu abin da suke a ciki. Wannan ayar take nuna muna ma'ana Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mana ɗauki matuƙar mun yi ne, matuƙar mun bi dokokinsa, mun bi hanyarsa, mun canza ɗabi'unmu daga ɗabi'u na zalunci zuwa ga ɗabi'u na adalci, daga ɗabi'u na ƙiyayya zuwa ga ɗabi'u na son juna, daga ɗabi'u na ƙabilanci zuwa ga ɗabi'u na yarda da zaman tare, daga ƙabilu na me yake da suna jahilci na addini zuwa ga ɗabi'u na ƙoƙarin neman ilimin addini. Allah ba zai taɓa canza mu ba sai in mu mun canza kawunanmu. Ashe da a ce duk shugaban da zai iya zakkuwa, idan dai har ya kasance mu zuciyarmu tana nan, halayenmu suna nan a yanda suke, wannan shugaban kaɗai bai isa ya canza halin da muke a ciki. Dole sai mun canza kawunanmu, mun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk musibar da ta same ku to kusan da hannunku ne ya jawo muku, ayyukanku ne suka jawo muku. Wa ya'fu an kathir, Allah kuma yana yafewa da yawa daga cikin laifuka idan aka yi aka roƙe sa yafiya. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa min uqubati dhunub, yana ɗaya daga cikin uquba da abunda yawan aikata sabo a ban ƙasa yake jawowa, annaha tuzilu ni'am, yana jawo ga Allah Maɗaukakin sarki ya ɗoke ma al'umma ni'ima, wa tahullan niqam, sai ya kasance azaba da tsanani na Allah shine zai sauka akan al'umma. Wannan kuma idan muka faɗe sa ba muna faɗin sa ba ne akan kafirai, a'a, muna faɗin sa ne akan musulmai. Domin yana da kyau mu lura da cewa shi Allah Maɗaukakin sarki ko da yaushe ya hi jarabtar wanda yake yayi imani da shi. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum.
Allah idan ya so mutane yana jarabtar su, to wannan jarabta ne da Allah ya muna. Dan me? Dan saboda mu gyara zunuban da muke aikatawa, kwace-kwacen waya, ƙwace wayoyin mutane da muke yi, cin hanci da ya yawaita, zalunci da ya yawaita, ƙarya da kuma me yake da suna shaye-shaye da ya yawaita. Dalilin wannan ne Allah madaukakin sarki yake sabko mana da wannan ukubobin, dan saboda ni, dan saboda mu farga mu gyara. Kuma wannan yana nuna Allah yana son mu ne domin ya faɗakar da mu ne mu gyara abin da muke ciki. Domin wanda Allah madaukakin sarki baya so yana ƙyale sa sai ya haɗu da shi. Kamar yadda a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Idan Allah madaukakin sarki ya ƙi mutum azzalumi, to yana ƙyale sa ya ta abin da yake yi, ya hore masa rayuwa ta duniya, sai ya je zuwa.